Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahoton da muke tafe da shi. Tinubu ya ƙaddamar da tsarin karɓar kaya bashi ga 'yan Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙaddamar da kashin farko na tsarin karɓar bashin kaya ga 'yan ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin sanarwar da mai baiwa shugaban shawara kan yaɗa labarai ya fitar, Ajuri Ngelale. Tsarin zai baiwa al'umma damar inganta rayuwarsu ta hanyar samun bashin kayayyaki, inda za su riƙa biya sannu a hankali tsawon lokaci. Da tsarin, jama'a na iya sayen gidaje da motoci da samun ilimi da kiwon lafiya ta hanyar bashi, inda za su biya daga baya. Shugaba Tinubu na ganin ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya samu damar more rayuwa ta tsarin karɓar bashi da zai taka rawa sosai wajen cimma wannan ƙuduri. Tsarin, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ƙungiyoyin tsimi da tanadi a faɗin duniya, zai faɗaɗa damarmakin mai saye na samun kaya a kan bashi. Ƙarshen rahoton kenan. Ku danna mana like, subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.